Talauci fa yana lalata addini. Domin za a kai wani yanayin da mutum zai fara tunanin ina ma a bashi ƙaho ya busa. Wannan lalacewa addini ne, tunda ka san mutane da yawa suna cewa Allah gaggauta fito da mahadi. Na ji mutane da yawa suna cewa da sun san ƙahon da za a busa, da sun ɗauka sun busa. Wani kuma ya ce a'a, ya mu muna sallah Allah bai ba mu ba, wasu zuwa suna ba sa sallah kuma Allah ya ba su. Ya ni da zan ciyar da iyalai na ban samu ba, ga wani can yana shigantaka ya samu. Kaga akida ta fara lalacewa, kuma talauci ne yake lalata ta. Sannan talauci yana lalata ibada. Domin an samu wani liman ya raka'a biyu sai ya miƙe. Me ya kamata ya yi? Ya zauna ya tahiya, sai ya miƙe. Sai aka ce subhanallah, sai ya zauna. Sai kuma ya shiru, sai aka sake subhanallah, sai ya sake miƙewa. To sai da aka ƙarasa sallar nan da kyar, wata mai ce wacce kun san me ke faruwa? Yace wallahi tunanin abin da zan ci da iyalaina nake. Shi yasa an ce a lokacin Sheikh Abubakar Gumi, Allah ya ji kansa, an taɓa kawo wani limami yana yawan rafkanuwa, ko ya ƙari ko ya rage, kullum sai an yi kabali ko ba a ji. Sai ce ku je ku an tara masa wani abu ku bashi. Da aka tara masa wani abu aka bashi, malam sai sallah ta tsaya. Sai ce ku je ku yanka mai albashi. Ma'ana talauci yana shafar sallar mutum. Sannan na uku yana shafar iyalai, aure. Na yi hira da BBC na gaya musu na ce yanzu mafi yawan ƙaran da aka fi kawo mana ta rigima aure ce. Kamar yadda Malam ya faɗa, da mace ta yi magana sai ce a'a ba fa ba fa ba fa ki tafi gida, ki tafi gida yayi yawa. Saboda abubuwa uku ake buƙata kuma duk na arziki ne. Na farko takawinul usra, kasantar da iyalin, ma'ana yin auren. Da yawa mutane sun kasa aurar da 'ya'yansu, sun kasa yin aure saboda talaucin abin da za a bayar. Akwai kuma wato shi kansa tamasuk na usra din, wato riƙe iyalin. Ka riƙe iyalinka da 'ya'yanka, ka kai su makaranta, ka kai su asibiti, ka kuma biya musu kuɗin abinci. Waɗannan abubuwan yanzu mutane sun kasa riƙe kansu, ba su riƙe iyalansu. Sannan akwai istimrariha, wato ci gaba da riƙe iyalinka har zuwa makaranta, ilimi da sauran abubuwa duka. Waɗannan yanzu ana barazanar lalacewarsu. Sannan abu na huɗu, shi kansa tunanin mutum yana lalacewa idan talauci ya yawa. Sai ka fara kamo wasu tashoshi, kamar yanzu wannan da prof ya ba mu labari cewa ya ce shi fa rayuwarsa ma bai faga amfaninta ba. Saboda haka kenan kaga zai iya runguma ka ko ina ma a tafi. Kuma yadda ka kula ɗin nan, kamar yadda lokacin Sayyidina Umar aka daina hira, aka daina dariya, don ka kula yanzu dariyar mutane akan titi kaɗan ce, kuma nan da nan sai kaga zuciya ta hau, an fara faɗa, an fara fushi. Kaga talauci yana lalata tunanin mutane. Sannan kuma yana lalata lafiya. Talauci yana lalata lafiyar mutane, domin za a wayi gari ka kasa samun abincin da za ka ci wanda zai riƙe maka lafiyarka, ka kasa samun magani da za ka sha domin ka samu lafiyarka.